Hukumar Kashe Gobara ta Tarayya ta yi gargaɗi kan yiwuwar samun ambaliya a wasu sassan ƙasar nan. Arewa Update ta ruwaito cewa wannan na cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar DCFPO Abraham ya fitar a ranar 16 ga Afrilu 2026. Sanarwar ta bayyana cewa an samu wannan gargaɗi ne daga gwamnatin tarayya kan yiwuwar ambaliya a jihohi da suka haɗa da Legas da Bayelsa da Delta da Adamawa da Kebbi da kuma birnin tarayya Abuja. Hukumar ta buƙaci jama'a su ɗauki matakan kariya da suka haɗa da tsaftace kwalbati, gujewa zubar da shara a hanyoyin ruwa da kuma kaucewa shiga ko wucewa cikin ruwa mai ambaliya. Tare da jaddada cewa tana cikin shirin ko ta kwana domin kai ɗauki a lokutan gaggawa. Wane matakai kuke ɗauka don kare kanku daga ambaliya? Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.